Garba har rantsuwa ke Allah sai ya ga. To ɗauka kai gwamna ne tsira? Gwamnan banza?
Ha, gwamna Garba ko
Gwamna tsira ne? Barin gaya ma, gwamna ba alkhairi bane a gurin mutanen Najeriya.
Gwamna.
Gwamna ba alkhairi bane.
Amma ai a tausasa kalma akan gwamna.
An ƙi a tausasa. Zagin sa nayi? Wallahi al'azimu, gwamna ba alkhairi bane, ka fi shi rufin asiri. Bari in sake rantse inda mai ja zo rediyo ya rantse. Na rantse ma da wannan ya halicce ni Ubangiji na. Ka fi gwamna rufin asiri. Amma gwamna ya fi ka wadatar duniya. Ba zai gane wannan wadatar bala'i ba ce sai ran da Allah ya tambaye ya fara kama shi. Yanzu zan baka misali. Ɗauki rayuwar rantsuwa ma yanzu kaɗai da Ƙur'ani. Amir, kai tunani da kai da masu sauraro na. Duk wannan aka rantsar da shi a musulunci, in dai rantsuwa ce ta siyasar Najeriya a musulunci, daidai take da rida.
Rantsuwar.
Rantsuwa. To bari an maka tambaya guda.
Garba Kore Ganduje fa ya rantse.
Da Allah. Ya yi rida shi ma inda ya rantse din. Bari to Allah ka saurara. To wani wane ne a ciki kar? To burinka a zagen ko ka zagen ko? To bari in dawo in fito maka sosai. Na taba cewa Ganduje ya rantse yayi nasara? Yanzu da nake gaya Abba shi na fara gayawa. Na faɗa Shekarau rantsuwa bala ce shugaba Shekarau fa yana da ransa. Aka ce za a yi mun kantoma a Dawakin Kudu, na ce in dai kantoma ne, in dai zan rantse ba na so.
Kai din.
Za a yi wa gida da Kumbotso, ya ce in dai kantoma ne, in dai zan rantse ba na so. Gida da ya ce mu karɓa Garba, na ce ka karɓa ka halaka, mu karɓa mu halaka, wata 3 ne. Da in wannan rantsuwar gwaran tafi tsirara daga Ƙofar Nasara zuwa Dawakin Kudu.
Ai, amma to ai ka rusa tarihi, Garba.
Tarihin kai damu da tarihin yanzu kai kake faɗi suna na gari, sai na yi wannan zan zama tarihi. Mu koma kalmar rida da na faɗa ba. An zo an rataya maka Qur'ani. Amir, kallaci kanka a musulmi. Ka da yadda da la ilaha illallah Muhammadar rasulullahi ko? Ba magana ce ta in koya maka ba, ai ka yi imani akan wannan ko? To idan aka rataya maka Qur'ani, a cikin rantsuwar da za a yi da kai da Qur'ani akan mulkin da za ka yi a Najeriya, akwai wata kalma da aka cewa ka yarda duk abin da ya karo da constitution. Dan ka nutsu ka gane da kai da masu sauraro. Ka yarda, Amiru, duk abin da ya karo da constitution za ka take shi? Ma'ana ba ruwanka da shi? Za ka ce yes, ka yarda. Amir, ka san haka ko baka sani ba? To ka san babban abin da fara karo da constitution?
A'a.
Qur'anin da karataya. Shi Qur'anin da karataya shine na farko da ya fara karo da constitution. Ka yarda ko baka yarda ba? Maka gwari-gwari? Qur'anin da aka rantsakar da kai da shi, aka ce ka yadda a cikin rantsuwar da kake, ka yarda duk abin da ya karo da constitution zaka take shi, ka ce ka yarda. To shi Qur'anin yana daga cikin wanda ya karo da constitution.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kamar yadda ku saurari Garba Kore ake kiran shi ko? Wato wannan bawan Allah sai dai mai addu'a Allah ya ƙara masa faɗin zuciya. Allah ya fitar shi ga cikin wannan ƙazanta da yake ciki. Amma wannan ita ce asalin dimokuraɗiyya. Kun jin da ya tabbatar cewa rantsuwa da wannan Kur'ani daidai yake da ridda, kuma ya ɗabbaka ta akan Ganduje. To amma ka sai ka samu wani sha-sha-sha, wannan dabbobin 'yan madakhila, wanda su kwata-kwata wasu dabbobin da ba sa fahimta, ga tsoro, kawayen amarya kenan. Amma daga haka fa aka samu wannan shashashen yaron Bafo Toro ya yi takanas ta Kano ya zo garin Minna, wai yana kare 'yan dimokuraɗiyya, shugabannin wai ba kafirai ba ne. Ka ji zindiki kawai. Ya bar Garba Kore a nan Kano, ka tsaya a Kano mana ku yi da Garba Kore mana. Ai ya ce ka zo gidan rediyo ku rantse, ka je ka rantse mana. Ka je ku rantse mana. Ina malaman Kano suke? Yanzu wannan ya kamata gaskiya din da za a yi wannan na Hizban ne ya sauka ya ba wannan waje, don wannan ya fi fahimtar addini wallahi. Su wayannan malaman Kano wallahi yawan tafai suka bi ka da karatu, amma Allah ba su fi ka fahimtar addini ba. Don wala duk wanda za a ce ga wani ya wulaƙanta Qur'ani kuma a ce wannan wai musulmi ne, wai yana kan musulunci har yanzu, wala nan wasa da addini da cin amana addini. Shi ya tabbatar da suke wannan ya san siyasa kuma ya san ma'anar la ilaha illallah. Iya fi wani shaidanin malaman zindiƙai yan duniya kawai. Yan uwa, ku sani fa mu muna kawo wannan bidiyoyi ne fa don mu haska muku, tabbatar ba ku da wata mafita. Ku tabbatar da kanku koya shaidanu ne malaman ku, kuma mai mabiya shaidanu ne, kafirai ne, zindiƙai ne. Ku tabbatar da kanku haka. Mun sha faɗa ba masu tarihi a zo a ce a mun bige yan uwanmu ne musulmai, yawwara. Watar ya tabbatar mun bige mushrikai ne, shaidanu, zindiƙai. Haka wani ɗan ƙauye ba ƙauye gidajen ci bai ba ya taso da asuba wai ya zo kare gwamna, wai gwamna musulmi ne. Wallahi babu wani gwamna a ƙasar nan, wallahi shi ya san wallahi tallahi shi ba musulmi ba ne.
Wallahi ya riga ya sani wallahi, dan wallahi bai isa ya hau ba sai ya ajiye rigar musulunci. Ku je ku tambaye su mana. Amma kuna ku jahilai, ba arabi ba boko. Ba ku musulunci ku ce kuna ba ku fahimci mecece musuluncin ba. Kuma yanzu bokon ma da aka zo ana ba ku san mecece bokon ba. Wani irin dabbobi muke tare da su ne? To hoto da Allah je gidan ya ce ku je ku rantse mana. Ko dai masu karantar da addini kare na. Ɗan ƙauye kawai, dubgaggu jahilai. To aka ma cika da kawo muku da kanku, da kanku sai kun tabbatar cewa lalle ku zindiƙai ne, kafirai ne, shaidanu ne. Sai aka ba muna kawo muku wannan bidiyoyin ba ne wai dan kai ka ce la ga gaskiya ka ɗauka, a'a, muna so ne ka tabbatar eh kai kafiri ne, kai zindiki ne, kai shaidani ne. Mun ko abin da muke so kenan. So idan aka kashe muna kawowa ne wai dan ka tuba ko dan ka daina zagin da kake, a'a, ci gaba. Kawai dai mu tabbatar maka da me lalle abin da kake kafirci ne, kuma ka tabbatar kai ma kafiri ne, ka tabbatarwa da kanka. Shi yasa wallahi tallahi babu shaidanu wanda suka fi hatsari a ƙasar nan, musamman arewa, wallahi irin wannan shaidanun zindiƙan malaman, shaidanun malamai irin 'yan madakhila, wancan mai faranti ko mai kwano ne, ba shaidanin malamai irin wayannan, da wayannan shaidanu zindiƙai malaman izala da sauran wayannan masu ƙaryar salafiya, 'yan iska matsiyata, shaidanu kawai. Kawai sai dan aikin hajji za baku da umara da za a baku, ba ku ya danna wannan gwamnan ku faɗa masa gaskiya ba, ku gaya masa a'a gwamna ba gina masallaci ba ne a farko, ba gina makaranta ba ne a farko, ba aikin hajji ba ne a farko, imani shine a farko. Ba fa inda shaidan zai bari kai kafirci kuma ba zai kawo maka shigowa da za ka kare kanka ba, ba taɓa haka ba. Ka sani fa babu inda shaidan zai sa kafirci, wallahi sai ya zo maka da shubuha da zai baka ka dinga kare wannan kafircin da kake kai. Mutanen Makka da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce ku zo ku yi imani, ku zo ku yi jihadi saboda daga addini. Me suke ce masa? Sai suka dinga ce masa ai su suke sha da mahajjata, su suke kaza, su suke kaza. Kamar daidai yau dai inda waɗannan gwamnonin shugabanni suke. In ya zo ya samu malamai, ya zo sami malamai, suka same su ce ai mai ma khadimul islam, ban sayo masallaci da ya gina ba, ban sayo maka kaji zindiki shedani ka batar da shi. Haka su ma shedanin maka suka yi. Da aka ce zo su yi mai da Allah, suka ce a ai su suke kula da mahajjata, su suke raya masjidil haram. Sai Allah ya mai musu raddi. Allah ya ce aja'altum siqayatal hajji wa imaratal masjidil harami kaman amana billahi wal yawmil akhir wa jahada fi sabilillah. Allah ke cewa za ku sa wanda ya yi imani da wanda yake kula da masallaci da wanda yake kula da mahajjata. Yanzu kai gwamna fa ana buƙata ka yi imani ne, ba wai ka sai da imanin ka gina masallaci. Wannan aikin banza kai, aikin banza kai. Allah ya ce za ku sa wanda ya yi imani da wanda yake zuwa aikin hajji da wanda yake gina masallaci da makaranta babu imani. Allah ya ce la yastawuna inda Allah. Allah ya ce wallahi wannan ba sa ɗaya da ba sa daidai a wajen Allah. Wallahu la yahdi al-qawma zalimin. Allah bai shaida azzalimai. Ba haka suke musu ba. Khadimul Islam ya gina masallaci, ya gina makarantu, ya kai mahajjata. Akwai wanda aka ce masa mamansa wai ta je wajen da bata gina sallah wata baro, sai tsabagen shi tsananci. Wallahi suna kai ku su baro ne. Wallahi suna kai ku su baro ne. Wallahi suna kai ku su baro ne. Wallahi lahira wallahi ya fi duniya. Wallahi lahira ya fi duniya. Wallahi suna kai ku su baro ne. Wallahi shi sa da mu na kowa ne. Wallahi muna muku musamman gwamnati, ku je ku ƙara tunani. A gaban ku wancan Buhari ya sheke, wancan ɗagutun a gaban ku. A gaban ku ya sheke. Kun ga ba abin da aka iya masa, malam ba abin da za su iya masa, ba wanda zai iya maka wani abu. Saboda haka mu wannan shine. Saboda haka mu muna kawo wannan ne dai mu kafa muku hujja ku tabbata ku kafirai ne. Wannan shi sa muke kawo wannan bidiyoyin. Amma wallahi shari'a ko ta zo ta hanya biyu. Ko wannan gwamnonin su tashi a bacci su zo su jawo su yi wa kansu, wanda kuma babu abin da zai ƙara musu sai ɗaukaka duniya lahira. Ko kuma wallahi mu tashi mu buge arna inda manzo Allah ya buge arna a Uhudu da Badar, wallahi haka za mu buge arna, sai mun tabbatar arna muka buge, shi ma arnan sai ya tabbatar arni aka buge, wallahi sai an shari'a.
Wallahi tallahi sai an shari'a. Wallahi sai an shari'a, ba sai ma.